Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci suke ci gaba da kiraye-kiraye da jan hankalin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu akan matsanancin halin da ake ciki a Najeriya na tsadar rayuwa da kuma rashin tsaro a Najeriya. A yanzu haka shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka gaba ɗaya kaf, wato a Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shi ma ya fito ya yi kira zuwa ga shugaban ƙasa tare da ragowar hukumomin Najeriya gaba ɗaya akan wannan hali na tsadar rayuwa da ake fama da shi a Najeriya da kuma rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin TV mai albarka don jin cikakken bayanin shehin malamin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shugaban ƙasa, ka tsaya kai abin da ya kamata na wajibin da Allah yake nema a kanka. A yi mutane maganin wato rashin amincin nan, a yi mutane maganin barazanar yunwa da muke fama da ita, a yi maganin wannan. Saboda idan abin ya ci gaba da tafiya a haka, to fa da an yi ambaliya fa za a yi, in kuma abin ya fito kuma ba wanda zai tare shi. Duk wato wani irin nau'i na musiba da damuwa suna faruwa a ƙasa, amma ana iya jurewa. Amma abu biyu ba a iya jure su. Abu na farko, wato razani, rashin aminci. Idan ƙasa babu aminci, to ba a iya jure masa. Idan ƙasa da yunwa, ba a iya jure mata. Rashin amincin nan da nake magana a kansa, kamar abin da yake faruwa harkar kidnappers ɗin nan, fashi da makami, 'yan daba, ƙiri-ƙiri a dinga yawo ana ƙwace wayoyin mutane da ranar Allah. Nan filin Kanzu da magariba akwai da baka suka zo ka girma da waya ba, ana kallon su, ana jin su, ana ganin su. Kidnappers ɗin nan ga su nan, ya za a ce sun gagari hukuma? To abin da yake faruwa idan babu aminci, komai basira toshewa take. To wannan illar da ake, wannan ta'adin da ake, dan ana kidnapping, ana kidnapping, kidnapping da fashi, to rashin aminci fa zai sa abin ya karu ne. Haka kuma yunwa, rashin abinci, ita kuma abin da take bayarwa sai a fito. Haka fito ɗin nan kuma sai abin da hali. An ga dai kare in ya tasan ma zai halaka, ƙishirwa za ta kashe shi. In ka jiƙa hantarsa, kai ma Allah zai ji kanka. Kare ba aka ce, to ya kuma idan mutum ne, kaga mutum ƙishirwa za ta halaka shi ko yunwa za ta halaka shi, sai ka taimake shi, ka ba shi abinci, ka ba shi abin sha. Da wanda ya taimaki kare ya jiƙa hantarsa ya tsamo shi daga mutuwa, da wanda ya taimaki mutum ya tsamo shi daga ƙishirwa ko yunwa ko mutuwa, wani ya fi cancanta da samun gafarar Ubangiji? Yanzu misali, mu yi la'akari mu lura da cewa shin mutumin nan da ya yi wancan alkhairi ga kare, da Allah karen nan nasa ne? Allah ya ɗora masa ya kula da wannan karen, amma ya ga zai galabaita, ya ji kansa, Allah ya ji kansa. To idan kare da Allah bai ɗora alhakinsa a kanka ba, ka ga zai galabaita, ka ji kansa, Allah ya ji kanka. To gwargwadon irin yadda ya maka wani rahama a kan kare, a kan dabba, haka zai ninninka maka a idan kai wannan jinƙai a kan mutum. Saboda ɗan adam ya fi komai, dukkanin halittun da Allah ya halitta ba mai kima gurin Allah irin ɗan adam. Walaƙad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Da kansa yake nawwace irin takrimin da ya ɗan adam. Saboda haka akwai wato damuwa ƙwarai, akwai damuwa idan muna kallon irin halin da yanayin da muka samu kanmu a ciki. Akwai damuwa idan muna kallon irin waɗannan nassosin.
Muna kallon halin da ake ciki. Ya kamata mahukunta su yi nazari akan wannan yanayi da ake ciki, wanda ga abin da manzon Allah yake faɗa kan wato wulakantuwar kare, yunwar kare, ƙishirwar kare. Yanzu ba yunwar kare da ƙishirwar kare ake ba, nema ake a yunwar mutane da ƙishirwar mutane. Ana yi ko? Ya kamata a kyakkyawan nazari akan wannan lamari.
To alhamdulillah ‘yan uwa, jawabin Sheikh Muhammad Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara kenan aka saurara, wato shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka gaba ɗaya, a yayin da ya fito ya kira da babban murya zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya da sauran shugabanni waɗanda suke ruwa da tsaki a harkar shugabancin Najeriya, inda ya kira game da wannan tsadar rayuwa da ake fama da ita da kuma rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya ja sa shugabannin Najeriya su ji wannan kira kuma su yi amfani da shi, amin. Tare da fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen tsadar rayuwa da ake fama da shi a Najeriya da hauhawar farashi da yake ta ƙara yin sama a Najeriya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.